Kuna tuna labarin wannan mutumin da na taɓa baku na wanda ya fi kowa sa'a a duniya? To ga wani sabon labari na samu na wannan mutumin, shi kuma 'yan ƙasansu suna ganin cewa shi ne sarkin sa'a. So sai ku gaya min wane ne kuke ganin sarkin sa'a, wannan ko wanda zan baku labari yanzu. Wannan mutumin dai sunan shi Mei Zhiqiang, something like that dai, ɗan China ne kuma ɗan shekara 27 ne. Lokacin yana ɗan shekara 2 ya fito daga cikin gida yana wasa a waje, kawai sai wasu mutane suka zo suka sace shi. Suka saida shi, sai kuma daga ƙarshe dai wani billionaire family suka same shi suka yi adopting ɗin shi. Shi Mei Zhiqiang dai ya tashi ya gan shi da yayu biyu mata da kuma ƙani guda. Kuma duk da dai ba wanda ya taɓa faɗa mishi, kawai yana ji a jikin shi cewa shi bare ne, shi ba ɗan gidan nan ba ne. Duk da dai ya taso cikin kuɗi da jin daɗi, he never felt happy saboda yana jin kamar ai wannan, this is not my family, this is not my home, I don't belong here. Su kuma iyayen shi da kuka gansu a nan, tun da aka sace su hankali bai sake dawowa jikinsu ba. Duk inda za su iya zuwa a China su neme shi sun je. Duk wata hanyar da za su iya bi su same shi sun bi, amma ba a taɓa jin labarin shi ba ko kuma inda aka kai. Kuma ba iyayen kaɗai ba, har da yayar shi da ƙannen shi ba sa iya celebrating su wani Chinese New Year, Spring Festival, waye ɗin nan dai, abubuwan da Chinese suke celebrating, saboda ciwon rashin ɗan uwansu. Kuma kowane shekara ya zagayo, in birthday shi ya zo, suna celebrating, amma kuma ba a iya wani cin cake ɗin saboda baƙin ciki da kuma grief ɗin da suke ciki. Lokacin da ya gama secondary school shi kuma sai wannan billionaire iyayen suka ce fa ba zai je university ba saboda su ba su ga wani alama wani degree, wani masters ba, kawai ya shigo a business ɗin a ci gaba da gashe da shi. Sai finally bayan shekara 25 Allah ya amsa addu'o'in waɗannan iyayen, ta hanyar DNA testing suka samu ɗansu. Ai murna da farin cikin da suka yi lokacin da suka haɗu baya misaltuwa yadda kuke gani a waɗannan hotunan. Bayan ya zama reunited da biological parents ɗin shi, he became faced with a very difficult decision. Shin ya dawo wurin mahaifan shi ne? Ko kuma ya ci gaba da zama da billionaire family wanda ya girma a hannunsu? Ya ce tab, ai bai ga ta zama ba, shi kan zai koma wurin mahaifan shi. Duk da ya san irin kuɗin da wancan family na billionaires ɗin suke da shi, like literally cikin billions ɗin ya tashi, amma money does not buy happiness, saboda haka shi farin ciki yake so, he wants to have a family, he wants to be happy, saboda haka shi zai koma wurin biological parents ɗin shi. And what do you know? Ashe su ɗin ma ba talakawa ba ne, multi-millionaires ne, suna da companies. In fact, tun ba su ma san cewa akwai possibility zai dawo wurin su ba, suka siya mishi lafiyayyen gida akan whenever Allah ya sa suka haɗu, za su danƙa mishi as gift. Tun yaushe ma baban shi ya fara mishi training na karɓar ɗaya daga cikin kamfanonin. Yanzu haka dai har ya zama ma manaja na ɗaya daga cikin kamfanonin iyayen shi. Har 'yan garinsu yanzu suna mishi kirari da duk inda ka je kuɗi yana binka. Something like that dai. Da ke ba Chinese ɗin nake ji ba, kawai duk inda translation ya zo haka ake. So wa ya fi sa'a, wannan ko wancan?